Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, ni ne naku Zaharaddini Safiyanu Imam wanda kuka fi sani da Hubbi So. To ina GB WhatsApp users masu amfani da GB WhatsApp, wannan bidiyon naku ne. Saboda mafi akasarin lokaci mutane da yawa suna kira na, me dalilin da yasa idan sun yi searching ɗin GB WhatsApp a cikin Play Store ba sa samu. Ko kuma idan GB WhatsApp ɗinsu ya kusa expire aka nuna musu su yi updating, ko da an tura su cikin browser za su je ne su ƙari bulayi a ciki sannan su fito ba tare da sun yi updating ɗin ba. Hasali ma mafi yawa waɗansu da ke amfani da GB WhatsApp sai dai bayan ya yi expire su goge shi, sai kuma su samu wani wanda yake amfani da GB WhatsApp domin su tura. To ga dama ta samu, hanya mai sauƙi zan nuna mana yadda za ka yi updating ɗin GB WhatsApp ɗinka ko kuma yadda za ka yi downloading ɗin sabo ta hanya mai sauƙi. Daga yau GB WhatsApp ya daina ba ku matsalar downloading. Ku kasance da ni a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ku yi downloading ɗin GB WhatsApp.
To kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga cikin browser mu, za mu yi amfani da Opera, za ka iya amfani da Chrome wannan kenan, sannan kuma za ka iya amfani da normal Opera wannan. Mu da ita za mu shiga gaskiya domin an fi samun GB WhatsApp kai tsaye da kuma sauƙin downloading ta kai, saboda haka bari mu taɓa. Daman da ka shigo ga gurin searching nan, ga GB WhatsApp update nan, shi za ka taɓa. Daga ka taɓa daman zai nuna maka wannan gurin, gashi nan. Kaga ga download GB WhatsApp Pro, GB WhatsApp app downloading, GB WhatsApp app downloading anti-ban waye, amma wannan na farkon GB WhatsApp Pro shi za ka taɓa. Da zarar ka shiga daman za ka ga wannan abin shi zai nuna maka. Za ka jawo zuwa can ƙasa, ka ja ka tafi a hankali har zuwa gun da zai nuna maka direct downloading. Kaga da ka shigo nan ga mirror link, ga kuma direct downloading, wanda a nan ne za ka yi downloading ɗinka. Kana taɓawa, in ya gama counting zuwa 10 zai nuna ma. Kun gani, zai nuna maka wannan abin kai tsaye, ga gurin downloading nan da za ka taɓa. Da zarar ka taɓa za ka gani ya fara downloading. Idan kana so ka ga yanayin tafiyar yanda yake downloading ɗin, to ka taɓa wannan sign ɗin na Opera Mini, sai ka jawo ƙasa ga downloading nan daga ƙarshe. Kana taɓa download, kun gani har ma yayi downloading. Sai ka taɓa folder ta application. Da zarar ka taɓa, shi ne wannan na farko, ga nan na taɓa ya riga da ya. To kun gani ina da shi akan wayata already, amma kuma ya kusan yin expire bai yi ba. Kawai saboda haka za ka taɓa wannan update. Idan kuma naka update ne, to sai dai ya nuna maka kawai ka yi installing kai tsaye, kamar yadda za ku ga yana yi yanzu bayan na taɓa update. Da ya gama kurin zai baka damar ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kai tsaye ba tare da ka sauya setting ba. Kun gani ya kawo ni cikin WhatsApp ɗina kai tsaye kamar yadda kuke gani kenan, ya zo a update latest version. Babu wani abu wanda zai sauya. Wannan duka aikin GB WhatsApp Pro kenan kamar yadda kuke gani a taƙaice. Na gode.
Subscribe.